Turƙa shi, Mr. Popotu ya yi zazzafar waƙa dangane da nuna farin cikinsa akan al'amarin juyin mulki da ya gabata a ƙasar ta Nijar. To dai ga dai kaɗan daga cikin waƙar nan muna tafa da shi, kuma za mu sako maka shi a cikin wannan bidiyon da muke kawo maka a halin yanzu. To amma don Allah, kafin wannan, idan wannan ne ya shigo daga cikin wannan tasha tamu na farko, sai ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanka da wannan lokaci, kuma barkanka da jimirin kallon wannan tasha tamu mai albarka. To dai mai sauraro, sai ka gyara zama ka karkaɗa kunnuwanka domin jin wannan zazzafar waƙa da Mr. Popotu ya sake ta da kuma nuna irin farin cikinsa akan al'amarin juyin mulki da aka yi wa Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Nijar. To dai mai sauraro, in ba za ka manta ba, watanni 7 da suka gabata an tsare Mr. Popotu a can gidan gyaran hali da ke jamhuriyar ta Nijar dangane da kama shi da aka yi da tuhumarsa akan yin fasfot na jabi domin tsallakawa ƙasashen waje yawon buɗe ido. Kuma a lokacin wanda yake mulkar ƙasar Muhammadu Bazoum ne, shine yasa aka tsare su a gidan yarin har tsawon wata 6. Sai a kwanan nan su Mr. Popotu ɗin Allah ya sa suka damu damar kuɓuta daga ƙasar ta Nijar. To dai a wannan lokaci Mr. Popotu ya zage ya zabga wata zazzafar waƙa dangane da wannan juyin mulki da ya gabata. Kai tsaye dai kana sauraron wannan rahoto daga cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wannan zazzafar waƙa da Mr. Popotu ya sake ta tana nan a shafinsa na TikTok. Maza maza sai ku yi satin Mr. Popotu domin jin wannan zazzafar waƙa da Mr. Popotu ya gudanar dangane da juyin mulki da ya gabata a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To dai mai sauraro, ku dai ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha domin kawo maka ƙarashin wannan rahoto da kuma ragowar zafafan rahotanni da zarar sun fita a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mun gode masoyanmu masu sauraron mu.